Bambancin shi zalunci shirka da kuma zunubai, Allah subhanahu wataala yana gafarta wa bawa zunubai idan ya aikata wanda ba su kai shirka ba, in ya so ya yafe masa, in ya so ya kama shi da wannan laifin. Shine shirka, yayin da bawa ya aikata shirka ma Allah subhanahu wataala, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wa wani, kai me ka fa amfana da shi a duniyance? Me bawa ya amfana da shi? Babu. Kenan kai baka amfana ba kuma ka zalunci Allah. Amma yau wanda ya yi sata zai amfana da wani abu a duniya? Zai amfana, tare da cewa abin da ya yi saɓo ne, amma kuma me shi akwai amfanin da zai ɗan samu. To amma fa ita shirka babu amfanin, zalunci ne, kai baka amfana da komai ba, kawai ka zalunci Allah ne, ka ƙi ka bashi haƙƙinsa. Shi yasa Ubangiji ya kasance baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka. Shi yasa nan misali malamai suna buga misali da wanda yake uba, yayin da yaro ya saba wa mahaifinsa, ya sa shi wani aiki sai bai yi ba, kuma har ya sa ya ce in bai yin ba zai iya masa uquba. Uban yana iya masa uquba kuma yana iya yafe masa. Amma yayin da yaro ya zo ya kore ubuwa, ya ce masa kai fa ba babana ba ne, ko ya ce ba kai ka haife ni ba, uban ba zai ƙyale shi ba. To Ubangiji yayin da bawa ya zo ya saba ma Allah subhanahu wataala, Allah yana yafe masa, yana iya kuma kama shi da laifin. Amma yayin da ka kore halitta, ka ce Allah ba kai ka halicce ni ba, ba kai ka mallake ni ba, ba kai kake jujjuya al'amura na ba, domin wanda zaka haɗa shi da Allah kana nuna cewa yana da haƙƙi, kana nuna cewa shi ya mallake ka, kenan shi yasa ma har kake me bauta masa. Shi yasa Allah ba zai yafe maka ba, Allah ba zai gafarta maka ba, saboda ka kore wannan tauhidin rububiyya din na halitta, ka nuna cewa ba shi ya halicce ka ba kuma ba shi ya mallake ka ba. Yanzu ko kai a cikin halittu ka kwatanta a kanka, kai ne kake da abu, mulkinka ne, sai wani ya zo ya shigo maka cikin mulkinka. Gida ne naka, ka gina gidan ɗakuna kaza a ciki, haka kawai ana zaune wata rana wani sai ya zo gidan ya ce kai a rushe can, nan fulawa ya kamata a saka, a shuka kaza da kaza da kaza a ciki. Shikenan sai ka zauna kawai kana kallon sa, ka ce to shikenan aka yi abin da ka ga dama. Ya shigo cikin me abin da yake mulkinka ne, ba za ka ƙyale shi ba, saboda bai da haƙƙi a ciki. Ba za ka yafe masa ka ce a to kawai bari ƙyale shi kawai abin da ya so. To ina kuma ga wanda yake mahalicci, wanda shine mamallakin komai da komai, wanda ya mallake ka, ya mallaki komai da komai naka. To shi yasa shirka ba ƙaramin laifi ba ne kuma ba ƙaramin zalunci ba ne. Duk wanda ya shirka ba Allah subhanahu wataala ya zalunci Allah. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da hadisi na gaba, lura da lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lanansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Eh, akwai illa a ciki. Wato da ya samu matsala akan bambance imani, ya fitar da shi daga cikin musamman iman. Sai ya zama hatta waɗanda suke mabiyansa, wanda suke mabiyansa akan aƙidarsa, kamar irin su Imam Abu Ja'far al-Tahawi, a cikin littafin na Aqidatu Tahawiyya sai ya zo ya tafiyar da littafin akan aƙidan inda Abu Hanifa ya tafi. Sai ya zama shi ma ya tasirantu da irin maganganun Abu Hanifa. Sai ya kasance a wayannan abwab na mabahith na imani, shi ma ya kasance yayi irin wayannan kurakuran. Da ya zo yake cewa wal imanu wahid wa ahluhu fi aslihi sawa. To wannan maganan nashi sai ya zama shi ma maganan akwai buƙatan tafsili. Akwai buƙatan tafsili a ciki. Haka da ya zo kan matsala na wanda za mu yi ta a gaba, yana nan zai zo a hadisi, matsala na at-taklifu bima la yutaq. Cewa shin Allah yana kallafa ma bayi abubuwan da ba za su iya ba? Sai ya kasance shi ma Imam at-Tahawi Cikin wannan littafin ya tafi akan irin aƙida ta Imam Abu Hanifa rahimahullah, wanda Abu Hanifa tabbas imam ne daga cikin a'imma na Ahlus sunna wal jama'a. Amma akwai masail duk da ba cikin usul ba ne, wasu masail din ya tabbatar da usul ɗinsu, amma cikin furu ɗin, musamman matsala ta ziyaratul iman wa nuqsani, a wannan an samu matsala da Imam Abu Hanifa, matsala ta ziyaratul iman. Haka matsala ta al-istithna'u fil iman, nan ma haka an samu matsala da Imam Abu Hanifa, wanda dai cikin masail ɗin suna da yawa, wanda insha Allah wani lokaci za mu tattauna kan matsalolin. Da aka ce matsala ta istisna'i a imani shine, shin mutum zai iya cewa ana mu'min, ko ya ce ana mu'minun insha Allah? Shine istithna fil iman. Ka ce ni mumini ne insha Allah, ko kuma ka ce ni mumini ne sai ka yi shiru. Shin ya halatta mutum ya yi dukkan su biyu? Ka ce ni mumini ne, ko kuma ka ce ni mumini ne insha Allah? Wanda aqida ta salaf cewa kowanne mutum yana iya faɗa, amma da sharaɗi, suna da sharaɗi ga baki ɗayansu. Wannan insha Allah za mu yi bayani a wasu wani karatu insha Allah, saboda lokaci. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.